أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala maishi tsarkakakken sarki. Muna fata a wurin shi, muna neman taimakon shi, muna neman agajin shi. Allah maɗaukin sarki ya yi mana taimako, ya yi mana agaji, ya tallafa mana, ya kuma tsare mu, ya ɗaukaka mu, ya kare mu daga dukkan abin da ake kullawa na sharri. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Allah muke roƙo da ya rusa dukkan waɗanda babu alheri a tare da su, masu nufin jefa wannan ƙasa cikin fitina. Allah muke roƙo, matuƙar waɗannan mutanen ba su da alama ta shirya, sun zaɓi fasikanci da lalacewa, ya Allah ka tarwatsa su a duk inda suke da kuma duk wanda yake tare da su. Ya Allah ka tarwatsa su, ka wulaƙanta su, ka tona musu asiri, ka ɗaiɗaita su ya rabbal alamin. Za mu tashi a aya ta 28 a cikin suratul Hijr, aya ta 28. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Ga abin da maɗaukakin sarki ya ce, wa iz qala rabbuka lil mala'ika, ya kai wannan annabi mai albarka, ka ambata a lokacin da mahalicinka, mahalicin kowa da komai, abun bauta a sama na gaskiya, abun bauta a ƙasa na gaskiya, duk wanda ya bauta wa wani shi yayi asara, duk wanda ya mutu yana bautan wani Allah yayi asara, zai dawwama a cikin wutar jahannama. Wanda duk ya bauta wa Allah shi kaɗai, ya kaɗaita Allah, to haƙƙi ne akan Allah na kada ya azabtar da shi azaba ta dindindin. Haƙƙi ne akan Allah Maɗaukakin sarki da ya shigar da shi cikin ni'ima. Allah muna roƙonka kai mana arzikin imani, kai mana arzikin mutuwa akan musulunci, kai mana arzikin raya sunnan annabi. 47. Ka dawo da mu baya. Ka dawo da mu baya.
Suratul Hijr fa.
Ka san ya yake ya bi. Na'am, to da ni ma na sai ji kam lalle nan mun yi ko? Afwan, za mu tashi ne aya ta 47. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Madaukakin sarki ya ce, wato inda yake bayani game da cewa 'yan aljanna suna cikin gidaje na ni'ima, wato gidajen da suke ciki na ni'ima. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, lalle ne waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi imani, suka kaɗaita Allah wajen yin ibada a gare shi, kamar yadda suka kaɗaita Allah wajen sunayen shi da sifofin shi, kamar yadda suka tabbatar ma da Allah rububiyya cewa shi kaɗai ke yin halitta kuma shi ke sarrafa halittan a irin yadda ya so, sannan kuma shi ke da mulki na kowa, mulki na kai tsaye wanda ba a mai da baibayi, na Allah ne. Bayan nan suka bauta wa Allah shi kaɗai, ba su haɗa shi da wani ba. Maɗaukakin sarki ya ce a gobe ƙiyama Suna cikin gidajen ni'ima. Gidan ma ba guda ɗaya ba, a'a, gidaje ne za a yi musu da yawa, da masaukai da yawa, da wurare-wurare a anguwanni, a garuruwa, a ƙasashe na cikin abin da Allah ya yi tanaji a cikin aljanna. Sannan kuma wa uyun, da idanuwan ruwa, da idanuwan zuma, da idanuwan madara, da kuma idanuwan giya irin ta aljanna, wacce ba mai batar da hankali ba, wacce take ba ta bugarwa. A'a, giya ce wacce take mai daɗin sha, wacce ba a gajiya da shanta, wacce kuma take mai samar da farin ciki ga duk mai sha, da inda dama 'yan aljanna ba su cikin baƙin ciki. Yace udkhuluha bi salamin aminin, ku shiga cikin wayannan gidaje a cikin aminci, kuma kuna amintattu daga dukkan abin da zai firgita ku ko ya razana ku. Ma'ana kun kuɓuta daga dukkan baƙin ciki, ba baƙin ciki a tare da ku, kun kuɓuta. To shine a wannan aya ta 47 ya ce, wanda Malam Abubakar ya karanta, ya ce wa naza'na ma fi sudurihim, muka kuma gusar da abin nan da ke cikin ƙirazansu, abin da ke cikin ƙirazansu mun kawar da shi, min ghillin, na abin da yake yana tsira saboda sheɗan, dama sheɗan ke ingizawa, irin yi ma juna ƙiyayya da yi ma juna hasada da kwanan ƙeta da shiri na mugunta da yin ƙwafa da dai sauran duk abubuwa irin na sharri da tanade-tanade irin na sharri. Allah Maɗaukakin sarki ce wa'annan na aljanna mun kawar musu da wannan abun. Ikhwanan, za su rayu a matsayin 'yan uwa masu soyayyar juna, masu son juna, masu soyayya kuma wacce take ingantacciya ba mai rauni ba. Ala sururin, kuma za su tabbata ne akan gadaje, mutaqabilina, suna fuskantar juna, ma'ana suna ganin juna a wuraren hutawa, suna zaune ko suna kashingiɗe ko suna kwance akan gadaje, mutaqabilina, waɗanda suke suna fuskantar juna a cikin waɗannan gadaje. Kun gane ai ko? Ma'ana za su ziyarci juna, su zauna suna kallon junansu don farin ciki, kamar yadda za a tara maka iyalanka da matanka da masoyanka duk da suke nan duniya, za a tara ka da su a cikin aljanna. Su ne ɗin za ku dinga haɗuwa, ku zauna, ku tattauna abubuwa na jin daɗi, ba baƙin ciki, babu damuwa, babu tashin hankali, babu wani abin da zai razana ku ko ya firgita ku ko ya ba ku tsoro, duk babu shi, an kawar da shi. To shine yake cewa la yamassuhum fiha nasabun.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Madaukakin sarki ya ce la yamassuhum fiha nasabun, babu wata wahala za ta shafe su a cikin aljanna. A cikin aljanna babu wahala, wahalar neman abinci ko wahalar neman ruwan sha ko wahalar neman wani abu na masarufin rayuwa, ko babu duk wata wahala, babu ita a ciki. Wa ma hum minha bi mukhrajin, kuma ba za a fitar da su daga cikin aljannan ba. Wannan ni'imar da suke da ita dawwamammiya ce. A kallon ni'imar duniya da lagwadon duniya da alfarmar duniya, idan ta tashi rabuwa da mutum, za ka ga tashin hankali ne wanda yake ba ɗan ƙanƙani ba. Mutum yana ji yana gani zai batta. Kun gane ai ko? Yanzu wanda ya saba yana cikin gidan shugaban ƙasa, lokacin aka ce 29th May yayi, 29th May yayi, kuma yayi zaɓe bai ci ba, ko yayi karo na biyu ba daman karo na uku, to ya kake jin zai ji da shi da iyalan shi? Zai ga wannan kujera shikenan bai bai kenan, har abada baya ƙara zama a kanta. Ita wannan kujera zai ganta, sai dai ya zo a matsayin an kira shi an yarda da ya zo, in ba a yarda ba ma ba daman ya shigo. To shi yasa akwai tashin hankali. Kaga an kore daga gidan, automatic kora. To babu irin wannan a cikin mulki na aljanna, babu fitarwa. To ga abin da madaukakin sarki ce, nabbi ibadi.
نبئ عبادي عني أنا الغفور الرحيم.
Madaukakin sarki ce nabbi ibadi, ma'ana ka ba bayina labari, ka sanar da su anni ana al-ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne kuma mai jin kai.
Mun gane ai ko? Nan da ya ce la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, ay la yusibuhum fiha ta'ab, babu wata gajiya da za ta same su, walaisu bimukhrajin minha, kuma ba za a fitattake su daga cikin gidan ba, bal hum khaliduna fiha, za su dawwama ciki. Dama can ya ce wa azalna ma fi sudurihim min hiqdin wa adawa, duk wani abin da yake na kwanan keta da keya mun kawar da shi. Ikhwatan, za su zame yan uwa, mutahabbina, masu son juna, yajlisuna ala asirra, za su zauna akan gadaje, yanzuru ba'duhum ila ba'd, inda za su dinga kallon junansu. Haka Allah madaukakin sarki zai yi musu. La yusibuhum fiha ta'ab, kuma babu wata gajiya da za ta same su. Walaisu bi mukhrajina minha, kuma ba za a fitar da su daga ciki ba, bal hum khaliduna fiha, sai dai ma za su dawoma ciki. To shine aya ta 49 ya ce nabbi ibadi, ka baiwa bayina labari, anni ana al-ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne mai jin kai. Ku dai imani kuma ku tuba, ku nemi yafiyar Allah madaukakin sarki. Ai a'lim ayyuhar rasulu ibadi, ya kai wannan manzo ka sanar da bayina, anni ana al-ghafuru, ni mai yafewa, liman taba minhum, duk wanda ya tuba zan yafe mishi, arrahimu bihi, duk wanda ya tuba zan jikan shi, zan tausaya mishi, ba zan mishi azaba ba, zan karɓe shi. Duk wanda ya rugo ya zo wurina zan tarbe shi. Ka faɗi musu haka. Wannan azabi huwa al-azabul alim.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Kuma ka ba su labari da cewa lalle azaba ta azaba ce mai raɗaɗi wanda ba a iyawa da ita. Wa anna azabi huwa al-azabul alim, lalle azaba ta azaba ce mai raɗaɗi wanda ba a iyawa da ita. Ka ba su labarin haka. Ai wa alimhum, ka sanar da su, anna azabi, lalle azaba ta, huwa al-azabul muji, ita ce azaba mai sanya ciwon da bai fita. Wal yatubu ilayya, su tuba zuwa gare ni, liyanalu maghfirati, dan su samu gafara ta, wa ya'manu min azabi, dan kuma su aminta daga azaba da nake yi ma waɗanda suka kangare suka kibin hanya ta. Na'am.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Yace wa nabbi'uhum an dhayfi Ibrahim, kuma ka ba su labari game da baƙin nan na Annabi Ibrahim, baƙin mala'iku da yayi, wanda da yana zaton cewa baƙi ne na mutane. Ka ba su labari. Ai wa alimhum, ka ba su labari, bi khabari dhayfi Ibrahim, da labarin baƙin Annabi Ibrahim alaihi salam, min al mala'ika, daga cikin mala'iku, allazina ja'uhu bil bushra bil walad, wanda suka zo mai da bushara cewa zaka haihu, wa bi ilaki qaumi Lut, suka zo mai kuma da bushara cewa za a halakar da mutanen Annabi Lut. Allah madaukakin sarki yayi alheri ga matan Annabi Ibrahim, yayi mata albarka ta sanadiyan wato manzancin da ya ba Annabi Ibrahim alaihi salam. Ta daɗe ba ta haihuwa, sai Allah ya ba ta ɗa mai albarka. Ya ce bayan nan zai haifi Yaqub, bayan Yaqub kuma Allah maɗaukin sarki ya ba Yaqub ‘ya'ya masu yawa kuma masu albarka. To wannan falala ce ta Allah kuma albarka ce daga gare shi da ya ma mutanen wannan gida albarka. To yake cewa bayan nan min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi, ya ce fil ayati dalil, a cikin wayannan ayoyi da makaranta akwai hujja ala tazawuril muttaqina fil janna, akan cewa wanda suke yan aljanna, wanda suka ji tsoron Allah a nan duniya, aka aiko musu da manzo ya kira su zuwa ga addini, suka ji tsoron Allah, suka ƙaunaci Allah, suka koma zuwa ga Allah, suka nemi yafiyar Allah, suka nemi tuba, suka tuba wa Allah, suka cicciɓi imani, suka zaɓi addinin Allah, suka yarda da Allah, suka rayar da sunan manzan Allah. To a cikin aljanna da akwai ziyara a tsakaninsu, za su zinga ziyartar juna, kuma ziyarar da ba za ka ce kai aiko ba wurin aiki ana can ana nema na, ko iyali can gida ba abinci, ko akwai matsala idan dare ban iya komawa gida za a tsare ni. Duk wannan fitintunin babu su, duk wannan masifin babu su, babu damuwa ko ina da mara lafiya a gida, duk babu wannan damuwan da an kawar da su, kawai cikin ni'ima ake da lafiya wacce take mai ɗorewa. Wannan yana nuna mana a cikin aljanna akwai tazawur wa shima'um, da akwai cewa kuma 'yan aljanna da suka san juna a nan duniya za su haɗu da juna.
Wa husnu adabihim fima bainahum, kuma cewa 'yan aljanna zaka same su suna da kyakkyawan ladabi, ba su cin mutuncin juna, ba zage-zagen juna, ba faɗa. Idan kana son ka ga wannan, to tafi wuta, sai ka kai ziyara wurin 'yan wuta za ka ga wannan. Akwai ma wanda zai yadda ya kai ziyara wurin 'yan wuta? Ba wanda zai yadda ya je. In gane ai ko? Ba wanda zai yadda ya je, su je can su ƙarata. In gane ai ko? Yawwa. Fi kauni kullum minhum muqabilan, kasantuwan cewa kowanne daga cikinsu in sun zauna za su zauna ne a inda duk suna ganin juna, babu wanda zai kare wani, suna kallon juna. La mustadbiran lahu, babu wanda zai ba dan uwan shi baya, suna kallon juna, suna jin juna, su ci abinci tare, su sha abin sha tare, kuma Allah zai musu yanayin da cewa abincin za su buƙace shi, za su ci su bari, za su ci ba don yunwa ba, za su bari ba wai don cewa don ƙoshi ba, a'a, za su bari don gamsuwa. Akwai abincin da kai ka bar shi ne ba dalilin da ya sa ka bar shi sai don ka ƙoshi, ban ba wurin sakawa. Mun gane ai ko? To su wannan abincin da za su ci, za su ci shi ne a mataki na gamsuwa. In kuma kaga sun bar shi, sun bar shi ne a zaɓin kansu. Allah zai ba su dama na su ci abinci iya son su, su sha abin sha iya shan su, su huta iya hutawarsu, abin da duk suke so an tanadar musu. Gidanka kai ɗan aljanna ya fi duniyan nan da abin da yake cikinta. Gidanka kai ɗan aljanna ya fi duniyan nan da abin da take cikinta. Allah ya yarda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su da ba su sami ilimi irin wannan na bincike, wannan modern technology ba. Mu yanzu in dai ba wanda bai je makaranta ba, idan aka faɗi mishi cewa wannan duniya fa da kaga muke cikinta ba fa wata aba ce mai girma ba in an kwatanta ta da sauran duniyoyi da galaxy ma da abubuwan da ke cikin su na duniyoyi da suke ciki. Bai kallon wannan dan ya ji an ce za a ba kowane mutum ɗaya gidan shi ya fi duniya da abin da ke cikinta. Ba wai ya fi wannan anguwar ta Kurmin Mashi ba, ba wai ya fi wannan jihar ba, ba wai ya fi wannan ƙasan ba, a'a, ya fi duniyar girma. Wannan wanda duk yayi ilimi ba zai ga wannan abin a matsala ba, sai dai wanda bai da ilimi, wanda bai je makaranta ba ne ba zai ga cewa kai kai kai, to an ce haka mutanen za su shiga aljanna kenan ƴan ƙwayoyi ne. To kaga wannan bai je makaranta ba kenan. Amma duk wanda ya je makaranta ya san wannan samsam ba wani abu ne ba. Mun fahimta ai ko? Yawwa, akwai isasshen fili wanda kowa zai samu, kuma har inda kai ɗan aljanna ɗin ne, to gidanka a cikin aljanna ya fi wannan duniyan da abin da ke cikinta. To yaya kake ganin in kai sa a ƙofofin aljanna nan takwas a kowanne aka yi maka gida? Domin 'yan aljanna suna da masaukai wurare-wurare daban. Allah dai muke roƙo da ya sa mu dace. Sai na biyu ya ce yanbaghi lil abdi an yakuna qalbuhu da'iman bainal khawfi war raja. Ya kamata bawa zuciyar shi ta kasance tutur tsakanin tsoro da ƙauna, tsoron Allah, tsoron abin da Allah yake da shi ya tanada na azaba, da kuma kwaɗayin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada da sarauta da aka shirya ma 'yan aljanna. Ya zamanto kullum kana nan cikin wannan, kana jin tsoron gamoka da Allah. Warraghbati warahba, ga kuma kwaɗayi da tsoro. Ya zamanto a haka za ka yi ta yi. Allah zai sa za mu dace cikin yarda Allah. Ya Allah, rahamat ka ce kaɗai za ta yi haka. Sai na biyu, na uku, sajadal mala'ikatu li adama kulluhum ajma'un. Mala'iku baki ɗayansu sun yi ma Adam sujada, amma ba sujada ce ta ibada ba, sujuda tahiyyatin wa takrim, sujada ce ta gaisuwa da kuma girmamawa. Illa iblis, sai iblis rafada wa aba, yaki da yayi. Sannan sai na huɗu, shedan yayi alwashi saboda bakin ciki da keta cewa ba zai ba kowa da yayi imani ba. To amma shi da kanshi ya san cewa ba yi da nasara akan haka, ya san cewa Allah ya yi shi da rauni, ga shi da naci da fitina da ƙin da kuma mai ake ce mai ƙifaɗi. Shedan yana da naci, yana da fitina, yana da ƙifaɗi, yana da bala'i iri-iri. Yanda ka san turawan yamma, ka san turawan yamma da fitina da ka gani, Ko wajen mulkin mallaka suna tafiya ana kashe su, suna abun nan, su sake shiri. Idan suna faɗa da kai to ba su bari, in ma ka ci galaba a kansu za su sake shiri. Idan ka ga cewa suna faɗa da kai sun haƙura sun tsere, sun ga babu wata kafa ce na su iya tahowa gare ka, to wannan irin nacin nan da kulafici irin nasu, to shedan shi ke gaba da kowa wurin wannan. To amma da Allah ya ma bayan shi taimako sai ya yi shedan da rauni, sai Allah ya sanya ambatan shi, shedan baya buƙatan ji ana ambatan Allah. In ana ambatan Allah gudu yake a wurin. Duk gidan da ake karanta Alƙur'ani shedan baya shiga wannan gidan, in ma yana cikin gidan zai fita. Kuma gidan ya zama gidan Qur'ani to bai ƙara shiga cikin gidan, ya kiyaye wannan gidan kenan. Duk wanda idan ya tafi zai koma gida shedan zai bi shi, amma idan ya ambaci Allah wurin shiga gidan nan yayi sallama, shedan zai bar wannan gidan. In ya zo ya ambaci Allah maɗaukakin sarki wajen cin abinci, to shedanu ba za su ci abinci a gidan ba, ba su da kuma wurin kwana a cikin gidan. Wannan duka ni'ima ce da Allah maɗaukakin sarki ya musulmi. Shi yasa ya ce la sultana li iblis, iblis bai da wani iko ala alladhina hadahumullah, akan waɗannan da Allah ya shirye da su, wajtabahum, kuma Allah maɗaukin sarki ya zaɓe su, wastafahum, ya dai zaɓe su, fi an yulqiyahum fi dhanbin, na ya jefa su cikin zunubi, yamna'uhum afu Allah, irin zunubin da zai hana Allah ya yi musu rangwame. To shi dan Allah bai ba shi wannan dama ba, sai Allah maɗaukakin sarki ya karya shi, ya nakasa shi ta inda bai da iko, bai da kataɓus. Mun gane ai ko? To ina ganin a ko mu dakata haka ne mana ko? Eh, za mu dakata haka don mu san cewa idan sati ya kewayo Allah ya nuna mana, daga shafi za mu fara, zai fi mana sauƙi. Mun san cewa za mu soma daga aya ta 52 a cikin suratul Hijri idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama da muka yi, Allah ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.